Salamu alaikum ‘yan uwa, masoya da abokan arziki. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa yana lafiya. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annoba dai ta riga ta zo, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Wannan abun mun san muƙaddari ne daga Allah, dama Allah ya riga ya rubuta ya ƙaddara haka za ta kasance da mu. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. To abu dai ya riga ya zo, hakan za mu yi haƙuri. Lokacin zaman gida dai ya kuma abin da nake jan hankali da Allah ga mutane, da Allah da Annabi mu bi doka, mu zauna lafiya, mu fawwala wa Allah kuma mun san shi ya ɗoro mana kuma shi zai yaye mana. Ai ta addu'a kuma ana yawan istighfar, salatin Annabi, su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah sai mana maganin abin da yake damun mu. Kar mutum ko ransa ya ɓace ji ya fafaɗi wasu kalmomi wanda ba su kamata ba. Duk komai a dangana shi ga Allah. Allah kuma ba zai hana mu yanda za mu yi ba. Mun riga mun miƙa wuya, mun fawwala wa Allah komai. Dan Allah a zauna lafiya. Kan mu je mu biye wa ruɗanin shaiɗan ya je ya kai mu abin da zai zo ya tayar wa da iyayen mutum hankali da ƴan uwanka da sauran kuma dai abokanka. A bi doka sai a zauna lafiya. Ni dai abin da nake ƙara jan hankalin mutane kenan nake gaya musu, dan Allah dan Annabi. Ya zamanto da Allah da Annabi, in za ka yi atishawa ka ɗan kau da kanka in kana cikin mutane, da yawan miƙa hannu a mutane, ko da ka dai miƙa ya zamanto dai kuma ka wanke hannunka. Don yadda na ji ma kan cutar an ce in ko me kai da hannu ya zamanto ka wanke, kar ka je ka shafa wa fuskarka saboda ko me zai iya faruwa. To Allah dai shine dama mai tsarewa, mu kuma mun riga mun fawwala masa komai, mun tabbatar kuma ya riga ya tsare mu ɗin. Wanda kuma suka kamu da wannan cuta, dukkanin ƴan uwa musulmai, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya tsare mu. Allah ya kawo ƙarshen wannan abun, Allah ya sa ya zame mana alkhairi. Dukkanin musulmi wanda abin da ya faru da su, Allah ya sa ya zame mana alkhairi gaba ɗayan mu. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya tsare mu gabaki ɗayan mu. Da fatan kowa ya zauna lafiya, Allah kuma ya ba mu yanda za mu yi, komai zai wuce insha Allahu. Ƴan uwana kuma ƴan Kannywood, dan Allah kuma ina ƙara jawo hankali mu kiyaye gaba ɗayan mu, tunda yanzu dai ba maganar fita. Yawwa, kar mutum ya biyo hanya a je a ci masa mutunci a banza a wofi. Ki bi doka, in bi doka, ka bi doka, kowa ya zauna lafiya. Lokaci ne, Allah kuma ya tsare mu gaba ɗayan mu. To ƴan uwana ƴan fim, dan Allah kuma ina gaya mana gabaki ɗayan mu, dan Allah dan Annabi kowa ya zauna a inda yake. Allah shi ya san karatun kurma, kuma ya fi mu sanin me yasa wannan hakan ta faru, kuma mun tabbatar insha Allahu alheri ne. Ƴan uwana ƴan fim, dan Allah kuma ina gaya mana wannan abun mu kiyaye. Allah Ubangiji kuma ya tsare mu gaba ɗayan mu. Allah kuma zan sake dai ɗorawa daga inda muka tsaya. Dan Allah jama'a mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Duk wani abubuwa da ake yin su na laifi, dan Allah dan Annabi jama'a mu daina. Gulma, munafurci, shirka, abubuwa dai ga su nan dai na laifuffuka wanda ba za a faɗi iya bayyana su ba, amma me yi ko kai me yi ko ke me yi, dan Allah dan Annabi mu kiyaye. Duk yana daga ɗaya daga cikin abin da yake jefa mu a cikin matsala. Gulmace gulmace, baƙin ciki, hiyana, dan Allah mu daina su, mu riƙe Allah.
Mu riƙe istighfar, mu riƙe salatin Annabi, mu riƙe kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma duk abin da muke, dan Allah wanda ya san yana abu mara kyau, dan Allah mu daina. To darajar Annabi za mu samu sauƙi, za mu samu sauƙi. Wani abun mu ma fa idan ana, me ake cewa, idan ɓera da sata, daddawa da wari, ko ba haka ba ne? To kuma mu ma akwai laifuffukan da yake damun mu. Idan an ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, akwai abubuwan da ake yin su na laifuffuka. Jama'a, dan Allah mu kiyaye, a koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe Allah, to za mu samu sauƙi. Allah ya mana maganin abin da yake damun mu. Dukkanin ƴan uwa musulmai gabaki ɗayan mu, Allah ya tsare mu, ya ƙara tsare mu, ya tsare mu dukkanin inda musulmi yake, Allah ya tsare shi, ya tsare mu gabaki ɗayan mu. Bisalam. Dan Allah, ba wai fa dan an kafa doka ba wai ka je ka samu fulo ka kwanta, ka ɗaga baki sama, fanka na kaɗa ka, ka ce bacci za ka yi. To ba maganan bacci, bacci bai same mu ba. Mu tashi da ƙafafuwanmu, mu kama Allah. Carbi ne, ayoyin da ka sani, karatun da ka sani, duk ayar da ka sani, addu'o'i da sauransu, to sai mu samu sauƙi. Ba wai a yi ta bacci ba, bacci bai same mu ba. Dan an kafa mana doka an samu a cikin gida, sai a tashi kuma a yi ta gaya wa Allah. To kun ga abin da ya kamata a ce duk mun yi kenan. Dan Allah a daure, a tashi, a yi ta istighfar, ana gaya wa Allah abubuwan rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Allah ya mana maganinsa, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki, dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta kama wani, ka dinga dariya, ko kuma a'a da ma wane ta kama, ko kuma a'a da ma wance ta kama, wannan duk ba shi ba ne. Saboda menene? Duk inda musulmi yake, inda ɗan uwanka ne, ka kai masa fatan tsiya, kai mai fatan alkhairi, ko da me yake yi, ba ruwanka da abin da yake yi, kai ma kai ta kanka. In baka da ɗan uwa, in baki da ɗan uwa, ai akwai ƴan uwa masoya manzon Allah. Dan sai kaga wasu suna fakaicewa wai a'a ko ga shuwagabanni ko waye ne can, sai kaji ana cewa a'a da ma ta kama wane, ko kuma a'a in ta kama wane, sai ka dinga murna a kai. In dai musulmi ne, to dan Allah ka kai masa fatan wannan lalura ta same shi, ko waye ma. Kaf gabaki ɗayan mu, Allah ka tsare mu. Saboda abun ba abun murna ba ne wannan. A'a ai wane gwamma ciwon nan ya kama shi, ai halinsa ba shi da kyau, ba abin da ya dame ka, kai ta kanka kai ma. In ma ta kama shi, da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta yashi da addu'a, tunda ai musulmi ne dan uwanka. To dan Allah duk irin wannan mu kiyaye. Da Allah duk abin da ya zamanto zai kuma ƙara jefa mu a cikin matsala, da Allah jama'a mu kiyaye. Da Allah mu riƙe Allah, mu riƙe Allah dan Allah. Yawwa, shine bayani. Yan comedy, na dawo gare ku, saboda kuna ɗaukan wannan cuta kuna yaɗa ta, kuna comedy da ita. Allah ba ruwansa da wasa, ba ruwan Allah da wasa. Allah ma bai aiko ka duniya don ka yi wasa ba, ya aiko ka duniya ne don ka bauta masa. To a daina yaɗa wannan abin ana sawa comedy suna corona virus, ko ana menene virus, ko wace tsiya ne virus, duk dai gashi nan. Dan Allah mu daina. Shi ma wannan kuskure ne fa, saboda ita cuta gaba ɗaya ba abar so bace, ciwo kowane iri ne ba abin so bane. To kuma bai kamata a ce an ɗauki cuta ana kwaikwayo da ita, ana yaɗawa duniya, ana dariya. To gaskiya wannan shi ma ba daidai ba ne. 'Yan comedy, 'yan uwana, ku nake gaya wannan. Dan Allah a kiyaye, mu san abin da muke yi. Gaskiya wannan ba yi ba ne, wannan ba tsari ba ne. Gwamman wani abin ne ma zaka ƙirƙiro, ka ƙirƙiro wani abin da zaka yi shi wanda zai ba mutane dariya. Amma ba magana wani corona virus ko wani menene virus da sauransu ka ɗauka kana yaɗawa, ko kuma a'a kwantar da wani a ce ta kama shi, ana mai allura da menene, ana masa fatan masifa. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. To dan Allah mu kiyaye. Sai fa mun kiyaye Allah zai kiyaye mu. Ba ta yanda za a yi baka kiyaye ba Allah ya kiyaye ka. Jama'a.
Jama'a, duniya ta zo ƙarshe, ya kamata mu farga mu gane, amma na fuskanci wasu ba su farga ba, ba su gane ba. Saboda haka Ubangiji Allah ka iya mana, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah wassalam.